Ana shirin komar da auren G-Fresh da Maryam. An kulle magidanci a kurkuku a dalilin satar wake a Adamawa. Fitaccen ɗan TikTok ɗin nan Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh, wato wanda ya aure a kwanan baya, ya auri wata 'yar Adamawa Yola mai suna Maryam, wanda yanzu auren nasu an yi tarwatsetseniya, an yi walle-walle, ya kama gabansa ta kama gabanta, duk da cewa auren nasu zuwa yanzu bai kai shekara ɗaya da ɗaurawa ba.
Ka tada min hankali na Garba, ka je gidan Sadiya kana live akan gadon Sadiya Garba. Allah Ubangiji ya hana ka kwanciyar hankali, Allah Ubangiji ya sa maka masifa da bala'i a cikin rayuwarka, Allah ya tarwatsa maka rayuwarka. Yanda kake da niyyar ka hallaka ni zuciya na ya buga, Allah Ubangiji ya haɗa ka da masifa da bala'i. Kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa, gobe zan zo Kano zan ajiye maka Khalid, ni kuma zan wuce gidan iyayena, kuma sai ka bani takarda na, za mu haɗu a kotu ko kuma in kai ka
Amma ka sanya aka yi na sake ta? Matsawa ta yi sosai, saboda tun daren da take ta fushin ɗin abin, ai ban sake ta ba. Washe gari ban sake ta ba, dare ban sake ta ba, washe gari ya ƙara yi ban sake ta ba. Sai na ji su wai sun tafi Hisba, wai za suna shiryawa su je Hisba su kai ni ƙara. Na ce to bari in hutar da su kafin su je Hisba. Kawai na rubuta mata, na ce na miki saki ɗaya.
Da haka ya faru kuma ya sake ni. Yau da safen ne ya turo min text ya ce min ya sake ni saki ɗaya, na ce to na gode. Bayan ya tattara ya koma gidanta. Allah ya ba su sa'a, ga shi ga ita. A'a, ki rabu da shi, yanzu yana gigin Sadiya, ai ko me da a faɗa ba zai ji ba, ki bassa. Sai ta zo ta gasa mishi aya a hannu, shi da kanshi zai gane shayi ruwa ne, yanzu a bassa.
In za ka iya daɗi, dama ka saba auren nan a social media suka yi an sani, a nan suka yi rigima, dama ka saba haɗa aure, ka saba rabawa. In za ka iya ka bi mutanen nan private ka iya sasanta su, ka sasanta su. Mu dai tsakaninmu mun yi iya abin da za mu iya, kuma ba ma jin daɗi, kuma muna burin auren da ya dawo. Saboda me? G-Fresh ya yi rigimar da tafi wannan ma da mace, kuma sun dawo sun zauna. Ko Sadiyar rigimar da G-Fresh ya yi da ita ya fi wannan, kuma yau gashi da ita yake rayuwa har ake samun wannan matsalar.
Wai kowa so yake in dawo da matar nan.
Shi dai G-Fresh, kamar yadda aka sani, wani mutum ne wanda kwata-kwata bai mai da rungumar mata wata tsiya ba. Wato shi a gurinsa ya haɗu da mace ya rungume ta ba wata tsiya ba ce, ba kuma wani babban abu ba ne a gurinsa. Yayin da a gaban matar tasa ma, wato Maryam Nicki Minaj, yana rungumar mata. Wani lokacin ma Maryam ɗin matar tasa ita ce da waya a hannunta take ɗaukar musu bidiyon. To da alama dai yanzu Maryam Nicki Minaj ta gaji da wannan rungume-rungumen matan da G-Fresh ɗin yake yi, domin kuwa bayan ya baro garin Abuja inda suke da zama shi da matar tasa, ya zo jihar Kano. A nan ya haɗu da tsohuwar matarsa, wato Sadiya Haruna, wadda lokacin da ya aure ta ko tarewa ba su yi ba a matsayin miji da mata, aurensu ya mutu. A lokacin da auren G-Fresh da Sadiya Haruna ya mutu, wanda ko tarewa ba su yi ba, G-Fresh ɗin ya ce babban dalilin da ya sa auren nasu ya fara samun matsala har auren ya mutu shine a lokacin ya ji ya samu Sadiyan tare da wani wanda ba ɗan uwanta ba, suna cin abinci tare a kwano ɗaya. Wannan shine abin da ya sa G-Fresh ya ji tsananin kishi har aka fara tashin hankali da bala'i. Sadiya da kanta ta kai shi kotu domin ya sake ta, shi kuwa ya ƙi sakinta. Sai da aka daɗe ana kai ruwa rana a kotu aka fafata, sannan daga ƙarshe ya sake ta.
Don girman Allah jama'a, ku min izini in yi ma G-Fresh zagin tsaman nama. Kai yanzu sabida daƙiƙi ne kai nan Sadiya Haruna lokacin da kake aurenta ba abinci ta ba wani a baki ba, ka zo ka haukace mana ka dinga soki burutsu ba, ka haukace ka dinga soki burutsu. Ita Maryam babu zuciya a kirjinta ne da za ta zo ta ga ka kama wata kana ta yamutsa kana ta cacima, sannan kuma ta ce ta maka ma mai sauƙi ma da ta ce ka sake ta. Wallahi ta maka mai sauƙi da ta ce ka sake ta, bata bari he da ka dawo gida ba, ta bari ka shiga ɗaki ta samo fetur ta bulbula maka ta soye ka don kutumar ubanka. Wallahi rufin asirin ka ɗaya ma da ta ce ka sake ta ma ka sake ta ma. Ai wallahi da ni ina da lokacin da zan bata shawara, da na bata shawara ta bari sai ka dawo ka shiga ɗaki ta soye ka don ubanka. Kai nan guraren ba wannan daga ganin sayyada ta ba wani abinci a baki ka zo ka dinga mana hauka ba.
Haka ki cewa ki bari duk inda na je he ki zo, in na dawo gida ki hukunta ni. Hukunci? Ai wallahi tallahi ta maka mai sauƙi. Kai dai wallahi, kai dai G-Fresh ba ka da hali. Ba ka da hali kuma wallahi ni ba baki ne maka ba. Ba ka ƙara samun mace irin matan nan taka, ita ma ba ta da hali. Ba ta da hali, a zo a yi tabalo koko a kan ta, daga baya ta zo ta ba mutane kunya.
To yanzu dai an fara ƙoƙarin sasanta wannan aure akan TikTok, inda fitaccen ɗan TikTok Daddy Uni ya buɗe shirin kai tsaye akan shafinsa, wato live program, wanda akan wannan shirin akwai Aminu J Town, wanda amini ne shi a gurin G-Fresh, akwai su Rashida Mai Sa'a da dai sauran mutane da yawa akan shirin. Bari ku ji sautin murya na Rashida Mai Sa'a inda take magana tare da Aminu J Town.
Kai yanzu baka da mata?
Ga ta nan kusa da ni kwance, ga ta nan kusa da ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, amma ina so in tambaye ka wani abu. Tunda kuka yi aure da matarka ba ku taɓa yin rigima ba, ba ku taɓa samun matsala ba? Ai harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Gaskiya
Amma duk mutumin da zai yi abu da mijinsa ko da mata ya fito social media, to ku bar su social media ta gaya musu gaskiya. Dan Allah dan Annabi, kan wanda ya shiga cikin maganar su, ku ƙyale su. Ai gaba ɗayan su ba mahaukaci a cikin su. Ya
A akwai abokina mahaukaci ne.
Aure ba abun wasa ba.
Hajjaji, akwai mahaukaci ɗayan, shi abokin na mahaukaci
To tun da mahaukaci ne. Kana ji na je tun da mahaukaci ne shi, ku kai shi da wanau. Idan aka je aka yi checking ɗin kwakwalwarsa, idan an ga lafiya kalau yake, sai ku ci kutumar ubansa kawai. Idan kuma ba shi da lafiya, sai a kwantar da shi a bashi magani.
To muna godiya da wannan shawari.
Wallahi tallahi, ko kallon su, wallahi abin da za ku fara yi farko.
Tsaya kanwata Rashida, dakata da Allah. Assalamu alaikum.
Uban tahiya ya shigo.
Amin alaikum salam.
Aminu J Town, da Allah zan yi maka tambaya.
Eh, imun.
Eh.
Abokinka kace kuma amininka ko?
Sosai ma, ba ma wanda yake close da G-Fresh sama da
Da Allah ina so in tambaye ka, dan ya Rasulillahi, a yanda na san ka, zaka iya ɗauko matarka, zaka iya yin duk irin abin da G-Fresh yake yi?
A to ai kowa da yadda yake da style ɗin rayuwarsa, ba zai yiwu ba, ba iri ɗaya ba ne rayuwar.
Ma faru ba.
Okay. So kaga kenan dalilin me yasa ba za ka yi abin da yake ba, saboda kai kanka ka san baki ɗaya babu hankali kuma babu nutsuwa, babu control a ciki ko?
To yanzu dai ana nan ana fafatawa akan wannan magana. Shin auren zai gyaru ko kuwa ba zai gyaru ba? Ba ma ce komai akan wannan ba, sai abin da hali ya yi. Wannan kenan. A wani labarin kuma, wata kotu a jihar Adamawa ta yanke wa wani magidanci hukuncin ɗaurin shekara 1 a gidan yari a bisa laifin satar wake da ya yi kwano ɗaya, wato mudu ɗaya. Wata kotu a jihar Adamawa ta yanke wani magidanci mai suna Iliya Abdullahi, ɗan asalin ƙaramar hukumar Shelleng a jihar ta Adamawa, hukuncin ɗaurin shekara 1 a gidan yari, wato kurkuku, a bisa laifin da kotun ta same shi da aikatawa, wato laifin satar wake kwano ɗaya. Tun da farko, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kotun mai lamba 2 da ke zamanta a Shelleng, jihar Adamawa, ta fara yankewa magidancin hukuncin ɗaurin shekara 2 ne a gidan yari saboda laifin da ya aikata na satar wake kwano ɗaya ya saba da sashi na 277 na kundin Penal Code, inda aka tasa ƙeyar magidancin zuwa gidan yari a ranar 15 ga watan Nuwamba na wannan shekarar da muke ciki ta 2025. Daga bisani ne kuma bayan an yanke masa wancan hukuncin, shugabar kwamitin gudanarwa ta gidan yari JDC, wadda kuma ita ce shugabar kotun jihar Adamawa mai suna Justice Hafsat Abdulrahman, ta dubi wannan magidanci da idon rahama ta zabge masa shekara 1 a hukuncin da aka yanke masa, inda hukuncin nasa ya koma zaman gidan yari na shekara 1 maimakon shekara 2, inda Justice Hafsat ta yanke wannan sabon hukuncin bayan ta kai ziyara inda ɗaurarrun suke a ranar Larabar da ta gabata. Shafin Dokin Ƙarfe TV shi ma ya wallafa wannan labarin, wanda a ƙarƙashin labarin wasu sun bayyana ra'ayoyinsu, inda wani bawan Allah a ƙarƙashin wallafar mai suna Muhammad Kolo ya ce, wanda bai san shari'a ba zai ga kamar hukuncin ya yi tsanani saboda yadda aka kawo rahoton, amma akwai dalilai da yawa da zai sa a masa irin wannan ɗaurin.
Shi kuma wani mai suna Mustapha Nasiru Ningi ya ce, hukunci sai Najeriya, direba ya kashe soja, a yanke masa tara ta 6,000. Ga kuma Buhari Raja shi kuma ya ce, ga ɓarawon sama da tiriliyan yana sa sarin yana yawo, wanda a ƙarshen rubutun nasa yawa Najeriya gaba ɗaya mummunar addu'a, wadda mu dai ba za mu iya karanto ta ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.